Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Wata rana a wani ƙaramin gari akwai wata mata mai suna Aisha. Aisha ta kasance tana zaune da mijinta a wannan ƙauye, inda har suka samu ‘'ya'ya guda biyu. Na farko sunan shi Sani, na biyu kuma Faisal. Sai dai suna tsaka da jin daɗin rayuwa, mijinta Allah ya masa rasuwa. Ga shi babu wanda suka sani a cikin wannan gari, domin daga ita sai shi suka baro ƙasarsu suka zo domin su yi aure, saboda danginsu sun hana su kasancewa tare. Wannan dalilin ya sa ba su da dangi, su kaɗai suke yin rayuwa. Aisha ta shiga wata rayuwa ta baƙin ciki da ƙunci da jin yunwa da kuma takaici. Ba ta samun abincin da za su ci ita da ‘'ya'yanta. Koyaushe suna yawo a gari a kan tituna domin neman abin da za su ci. Ba su da tufafi domin nasu duk ya lalace, ba su da takalma, ƙafafunsu haka suke taka su a ƙasa. Ba su da dangi, ba su da abinci, dukkanin wasu mataimaka ba su da su. Mutanen gari kowa ya juya wa Aisha baya. A kullum Aisha takan yi bara a cikin gari domin neman abinci. Takan ce, don Allah ku taimaka wa yarana, ku ba mu abinci. Amma mutane da yawa za su rufe ƙofofinsu, wasu mutanen su yi mata ihu suna zaginta, su kore ta domin sun ce ita ɗin annoba ce, ba za su iya taimakon ta ba. Zuciyar Aisha ta karaya, ta share hawayenta, amma kuma hawayen ya ƙi ya daina zubowa. Koyaushe cikin kuka take da fafutukar yadda za ta taimaki yaran nata guda biyu. Suna kwana a ƙarƙashin wata babbar bishiya a kowane dare, domin gidan da suke haya ma an kore su. Idan aka yi ruwan sama haka za su jiƙe, jikinsu ya ta karkarwa. Sani ya rungume ƙaninsa Faisal, yayin da ita kuma za ta rungume su gaba ɗaya su yi ta kuka. Haka za a gama ruwan a kansu, gari ya waye su ci gaba da fafutukar rayuwa. Rayuwa ta yi mata matuƙar wahala da zafi. Wata rana wani abu ya faru. Aisha tana zaune kusa da kasuwa a gajiye, ta rame, ta yi baƙi, ta fita daga hayyacinta. Sani da Faisal suna zaune. Nan take wani mutum ya fito daga wata mota mai kyan gaske, ya sa kaya blue colour da baƙar hula, yana ɗauke da manyan idanu a fuskarsa, ga shi kyakkyawa. Mutumin ya tunkaro ta, ya tsugunna a gabanta ya ce, baiwar Allah, me kike yi a nan? Ta kalle shi sannan ta ce, wane ne kai? Ya ce, sunana Uncle Musa. Baki gane ni ba? Aisha ta ce, gaskiya ban gane ka ba, ko dai ba ni kake nema ba. Ni sunana Aisha. Ya ce, na sani Aisha, me kike yi a nan? Aisha ta kalle shi a ruɗe ta ce, ya aka yi ka san ni? Ya ce, baki gane ni ba, ni ne fa Uncle Musa wanda kika taimake ni tun ina ƙarami. Musa ya kasance maraya ne wanda ya tashi yana yawo a cikin gari, sai dai babu wanda ya taimake shi. Hakan ya sa Aisha da mijinta suka taimake shi a lokacin da yake raye. Sun ba shi kulawa sosai. A ƙarshe ya bar garin ya koma dangin mahaifinsa. To a haka ne Musa ya je ya zama mai arziki, duk da dai cewa ba shi da kowa, shi kaɗai mahaifinsa ya haifa, kuma ya rasu ya bar sa a matsayin maraya. Mahaifiyarsa ma ta rasu, don haka dangi babu wanda ya iya ɗaukarsa a lokacin da yake ƙarami. Hakan ya sa bayan ya girma shi ma bai neme su ba, sai dai ya taho neman Aisha wadda ita ce kaɗai ta taimake shi a rayuwa. Ta kalle shi a ruɗe ta ce, lallai na gane ka, Musa, kai ne ka zama haka? Ya ce mata, eh, ni ne, me kuke a nan? Nan Aisha ta kwashe halin da suke ciki kaf ta faɗa masa. Ku ci gaba dai da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai na. Uncle Musa ya sauke jakarsa, ya ruga da gudu, ya riƙo hannun ‘ya'yanta ya rungume su yana kuka saboda tausayin abin da ya faru da su. Ya ce, ku taso mu tafi, ni ne zan taimake ku kamar yadda kuka taimake ni a baya. Aisha ta girgiza kai a hankali ta ce, a'a, ba za mu ɗora maka Musa, ba za mu ɗora maka nauyi ba. Uncle Musa ya zaro ido ya ce, ni ne za ku zame wa nauyi? Ba ni da kowa sai ku, don haka ku zo mu tafi.
A lokacin da nake cikin talauci da neman taimako kun taimake ni, kun ba ni ruwa, kun ba ni abinci, kun ba ni rayuwa mai inganci. Don haka dole ne ni ma in saka muku da abin da kuka yi min. Hawaye ne suka ciko idon Aisha. A hankali ta ce, ina so in taimaka wa mutane, ko da kuwa ni ma ina neman taimako. Murmushi kawai Musa ya yi, ya ce, to yanzu lokaci ya yi da zan taimake ku. Ba tare da musu ba ya ɗauki Sani da Faisal ya zura su a mota, sannan ita ma ya taimaka mata ta tashi, ya sa su a mota, ya tafi da su zuwa gidansa. A karon farko a dogon lokacin da Aisha ta ɗauka ba ta yi murmushi ba, ta yi murmushi sannan hankalinta ta ji ya kwanta. Kawu Musa ya shigar da su cikin gidan. Gidan babba ne kuma tsaftatacce, akwai abinci mai kyau, akwai tebura masu kyau da kujeru, akwai dai kayan alatu kala-kala a gidan. Aisha da yaranta suka ci abinci sosai suka ƙoshi, sannan suka yi wanka, kowanne ya bashi tufafi ya sa. Uncle Musa ya fita domin ya ƙara nemo musu abubuwan buƙata. A daren Aisha ta yi kuka sosai har ta gode Allah, amma a wannan karon hawayen nata na farin ciki ne. Amma ba komai ne yake kasancewa mai sauƙi ba. Washegari Aisha ta farka zuciyarta ta yi nauyi, tana ta tunanin akan wataƙila Musa zai sallame su, ƙila zai canza ra'ayinsa a kansu. Tana tunanin ba zai iya kula da su ba. Ta riƙe Sani da Faisal tana jiran ta ga Musa. Sai dai tana ta murmushin farin ciki da ganin 'ya'yan nata a yau dai rana ɗaya sun samu kulawa. Aisha ta yi mamaki a lokacin da Musa ya ce mata za su ci gaba da zama a gidan. Ta ce, amma me yasa? Mu talakawa ne, ba mu da wani galihu, ba mu da kowa. Kawu Musa ya durƙusa ya ce, kina da arziki Aisha, kina da soyayya, kina da kirki, wannan ya fi komai. Tun daga wannan rana kuwa Musa ya taimaka ma Aisha ta koma makaranta, ya ba ta wani ɗan shago tana siyar da kayan marmari. Sani da Faisal su ma ya sa su a makaranta. Suna saka kaya masu kyau da jakunkunan makaranta, babu abin da dai suka rasa. Haka ya ci gaba da kula da su, suna yin rayuwa cikin farin ciki. Aisha ta yi ƙoƙari sosai domin tana zuwa makaranta don ƙarin ilimi, yayin da take saida 'ya'yan itatuwa da abubuwan buƙata na yau da kullum irin na shago. Ta bunƙasa a lokaci ƙanƙani, ba a jima ba Aisha ta buɗe wani babban shago wanda ya fi wannan. Amma ba kowa ne ya farin ciki da hakan ba. Wasu mutanen garin suna kishi a cewarsu daga zuwanta har ta zama wata aba, duk da dai sun san cewa hassada kawai suke mata, amma wasu sukan ce sai dai in ɓarauniya ce ko kuma kuɗin sihiri ne da ita da har ta buɗe babban shago a ƙanƙanin lokaci. Waɗannan kalamai suna yi wa Aisha zafi a zuciya, amma idan ta tuna da dukkanin hassada da abubuwan da mutane suka yi mata, ta kuma tuna maganganun Musa, sai hankalinta ya kwanta. Tana tuna cewa ita tana da kirki kuma tana da alheri, don haka za ta ci gaba da ganin alheri a rayuwarta. Ta ci gaba da aiki, ta ci gaba da murmushi, ta ci gaba da dariya, kuma ta ci gaba da kulawa da kowa. Bayan shekaru da yawa, Sani da Faisal sun yi girma kuma sun yi ƙarfi, sun zama likitoci, sun taimaki talakawa kamar yadda mahaifiyarsu ta taimaki Uncle Musa shekaru da yawa da suka wuce. Aisha ta zama jaruma a gari, kowa yana son ta, kowa yana girmama ta. Kuma dukkanin mutanen da suka guje ta a da sun zo gurinta domin neman taimako. Ita kuwa Aisha ta taimaka musu domin zuciyarta mai kyau ce. Abubuwa masu kyau da aka koya a cikin wannan labari. Aisha ta samu gida, yaranta sun yi tafiya makaranta, ta samu nasara, ta taimaki mutane da yawa. Munanan abubuwa kuwa da suka faru a wannan labari. Mutane sun faɗi mummunan kalamai game da ita, wasu sun yi kishi da ita, amma a ƙarshe soyayya da kyakkyawar zuciya sun sa Aisha ta yi nasara. Babban darasi: ka kasance mai kirki koyaushe, ko da mutane ba su yi maka alheri ba. Kada ka kasance mai cin zali ko son zuciya, ka kasance mai alheri ga kowa, ta haka ne kawai kai ma za ka yi ta ganin alkhairi a cikin rayuwarka.